Mai tambaya na ƙarshe ne dan ce, domin na ga an fara ɗan nuna mana hannu malam. Cewa baiwa Allah ne wata tana tare da mijinta, amma kuma an je an jarraba an samu yana da HIV. Shin za ta iya neman shiga?
Tabbas kuwa, wannan kama ai.
Amma ita wai ba ta da shi, an yi ta ita ba ta da shi.
To Malam Usmanu.
Na.
Farko dai wannan cuta jarrabawa ce da Allah Subhanahu wa ta'ala kan jarrabi wanda ya so a cikin bayinsa.
Bayi. Na'am, na'am.
Ba dole ne dan mutum ya zamto yana da ita a ce wai alfasha ko baɗala ko zina ne haifar masa ba, saboda akwai hanyoyi da yawa.
ta hanyar ta aka samu. Gaskiya ne.
Kuma idan Allah Maɗaukakin Sarki ya jarrabi bawa da wata cuta, kamata ya tausaya masa.
Tabbas.
Kuma ko da ma laifi mutum ya yi ya gamu da wannan cutar, ta zamto masa masifa, inda zai yi haƙuri ya mai da lamarin zuwa ga Allah, wani raɗaɗi da damuwar sai ta ringa tafiya masa da zunubinsa.
Cutar, na'am. Allahu akbar.
Ma min musibatin tusibul muslima illa kaffara Allahu biha an hatta shaukatun yushakuha. Ba wata musifa da za ta samu musulmi sai Allah Maɗaukakin Sarki ya kankare masa kurakuransa sakamakon zogi da raɗaɗin wannan musiba, ko da kuwa a ƙayar da za ta soke shi. Malam Usmanu, ai dama in aka ce musiba, ai abin da ke afkawa mutum wanda mutum ba shi haka yake so ba.
Gaskiya ne.
To ba wanda ke so HIV ya kama shi.
Gaskiya ne.
Musamman dai cikin cututtuka, ba wai HIV ne kawai mafi munin cuta ba, amma saboda siyasar duniya da yawan maganganun da aka yi da shi da damuwar da aka yi da shi, ya zanto cewa ya sa wa mutane tsoro da damuwa daga zaran an ce mutum na da shi.
Gaskiya ne. A kanta. Gaskiya ne.
Sannan abu na biyu, Malam Usman, Musulunci ya hana mace ta nemi saki a gurin mijinta.
Na'am. Mijinta. Na'am.
Amma fa in ba dalili. In akwai dalili, ya halatta ta nemi ya saki.
Na'am.
Yanzu ko zaginta yake yi, yana ci mata zarafi, yana wulaƙanta ta, yana wato tarsa, yana mata wulakanci, ya halatta nemi saki.
Na'am, na'am.
In baya ciyar da ita, ya halatta nemi saki. In baya tufatar da ita, ya halatta nemi saki. In ya kasa sama mata gurin zama, ya halatta ta nemi saki. In yana mata ashariya, yana zagin ita, yana zagin iyayenta, yana tozarta ta, ya halatta nemi saki.
Na'am.
Manzo Allah cewa ayyuma imra'atin sa'alat ba'alaha ko zawjaha talaqan fi ghairi ma ba'sin fa haramun alaiha ra'ihatul janna.
Na'am, na'am.
Duk wata matar da ta tambayi mijinta saki kan abin da babu wani dalili a kansa. Mai dalili?
Haka.
Duk wani abin da ke hakki nata, sai ya zamto cewa baka sauke wannan hakkin ba, ya halatta nemi sakin.
Bata Na'am.
To balle kuma yanzu da ake magana akan cutar HIV.
Wanda ƙwarai.
Cuta ce wacce ita alhamdulillah an samu bata da shi.
Haka ne.
So idan kuma ta ci gaba da zamantakewar aure da shi, akwai yiwuwan ta kamu.
Akwai yiwuwan haka. Gaskiya ne.
Saboda haka yanzu ta jefa kanta cikin kamuwa da wannan cutar a gurin Allah kuma laifi ne.
Ni ƙwarai kuwa.
Allah ce wala tulqu bi aydikum ila tahlukati wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin.
Na'am, na'am. Masha Allah.
Kada ku ringa jefa kawunan ku da kanku zuwa ga abin da yake halaka.
Na'am.
Ku kyautata, Allah yana son masu kyautatawa.
Kyautata. Masha Allah.
Balle kuma ma cuta ce ta iya kai mutum zuwa ga mutuwa, saboda in garkuwar jikinka ta tafi, kowace cuta ta iya kai ka ƙasa.
Ga mutuwa. Ƙwarai. Sosai.
Allah ce wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Saboda haka a irin wannan yanayin raba sun ma ya zamto shine abin da yafi.
Yafi. Duka dole.
Amma inda misali ta ce za ta zauna tare da shi, aka kuma tabbatar mata da cewa akwai hanyoyin da za ta iya ba wa kanta kariya, wanda wannan abin ba zai same ta ba, ta yin amfani ko shi amfani da kwaroron roba ko wani abu makamancin haka, kuma ta je waran cewa za ta iya zama a haka, tana buƙatar zama da mijin nata, shikenan.
Kariya. Na'am. Zama da shi haka.
Amma in babu abin da zai kange ta kuma, ko tana son zaman a nan gurin, laifi ne.
Shari'a ba za ta
In dai har za su ci gaba da mu'amalar auren da zai iya sawa ta kamu, ko kuma su ta ce da shi sun yadda su zauna saboda wasu maslaha ta rayuwarsu, ko sun jima a haka, amma wannan abun a katse shi, ya haƙura da wannan hakkin da zai kai su zuwa ga wannan abun.
Cutarwa.
Shi kuma wannan wani babi ne da ya halatta mace ta haƙura da wani hakkinta don ta zauna da mijinta. In ita ce wannan hakkin ta haƙura da shi don a zauna lafiya, to tana ko tana ganin cewa in ta matsa sai an bata zai iya kaiwa zuwa ga barazanar rabuwa a tsakaninsu. In ta ce ta haƙura haka, ya halatta.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.